To fa, yanzu yanzu saurari saƙon shugaban ƙasar Nijar wato Kwam Abdurrahman Tchiani zuwa ga 'yan ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun tabbatar da maganar canza kuɗin Nijar, kamar yadda a yanzu haka kuma Abdurrahman Tchiani ya saki wani bidiyo a kan 'yan ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku bidiyon ku kalla, sannan ku ji cikakken rahoto a kan maganar canza kuɗin Nijar ɗin da ake ikirarin yi, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Idan ba za ka manta ba, ƙasashe ukun nan su ne za su ci gaba da amfani da sabon kuɗin nan da za a buga. Kamar yadda a yanzu haka Abdurrahman Tchiani ya saki wani zazzafan bidiyo zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar, inda za mu saka muku bidiyon a yanzu haka ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, yanzu yanzu shugaban ƙasar Nijar wato Kwam Abdurrahman Tchiani ya saki wani zazzafan bidiyo zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka ga bidiyon, ka saurara ka ji abin da ya bayyana. Haka zalika kuma za mu kawo muku cikakken jawabi akan batun canza kuɗin Nijar ɗin da ake ikirarin yi a yanzu haka. Ga dai bidiyon nasa ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Allahu akbar.
I ma naŋ haŋ kaŋ ci justice sanni, justice borey I ma haggoy da.
i ma haggoy da.
Boro kulu si hin ga te juge. Iri ga ma sanni yaŋ kaŋ i mana hagu. Alwaato kaŋ iri go a ra. Zama iri wo borey boŋey no iri ga ba i ma te afo. Manci hunkuna se, manci suba hinne se, alwaati kulu. Borey ma te afo. I ma fongu kaŋ hay fo go no kaŋ beeri nda iri kulu, kaŋ ci Niger. Hay kulu kaŋ i ga te, i ma fongu laabo ga, i ma bay kaŋ laabo wo Niger fo si no. Da afo go no mo nangu fo, ay wo kay si.
A si no, a si no, a si no.
Iri ga saabu araŋ se.
Amin, merci. Iri mo saabu ni se wallahi.
Irkoy ma yanda.
Amin, amin, wallahi, amin, amin.
Wadda na kwatanta musu, godiya ce muke yi ga duk waɗanda sun ka zo daga Togo, sun ka kawo taimako, sun ka tuna da ƙasarsu tana da buƙatar taimako. Wanda kun ka zo, kun ka kawo wannan taimako, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin.
Muna godiya ga duka 'yan ƙasar Nijar da a Togo da sun ka samu wannan nazari, sun kai wannan tarbace, sun ka ba da an ka kawo. Na ce ɗan adam mai kuskure ne, amma abin da duk muke yi, ko kuskure ya zo, ba don son rai ba ne. Babu wanda ke son ƙasar shi ta shiga lalan hali. In dai ɗan ƙasa ne, ba mai son ƙasar shi ta shiga lalan.
Assalamu alaikum, 'yan uwa 'yan Nijar, muna muku fatan alheri, alherin Allah ya kai muku, alherin Allah ya tabbata a Sahel gaba ɗaya. Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya kare Sahel, amin dan sa annabi. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. To, 'yan uwa 'yan Nijar, wannan labari dai da za mu kawo wa dai labari ne wanda yake kwantar da hankalin mutane, kuma mutane su gane abin da yake faruwa. Saboda mutane suna tambaya kaka har yanzu kuɗin wannan namu Sahel an ce an kammala aiki kuma ba su fito ba. Yaya haka? To, journaliste malien wannan wanda an ce da shi Boubou Mabel Diawara, journaliste chroniqueur, shi ya fito ya yi émission a bisan shi. Ya nuna cewa wannan kuɗi sun samu retard ne dalili da abu ɗaya. Ya ce wannan kuɗi an sa mishi suna Sahel. To, wannan kuɗi akwai mutanen da ba cikin Sahel suke ba, za su so su shiga cikin harkar kuɗin wannan. To, in aka sa musu Sahel kuma su ba a Sahel suke ba, ya kenan?
To yanzu shawarar da ake nan ake yi, a diba a gani sunan wannan a sauya shi ko ka a sauya shi. Kun ga akwai garuruka kamar su Guinée Conakry suna so su shiga cikin wannan harkar kuɗi. Ya ce amma Guinée Conakry ba a cikin Sahel take ba. Wanda haka nan ma kuma hallo akwai wasu. Ya ce to wannan shawara ce ake nan ake ta yi, wannan kuɗi a bar su da sunan Sahel ko kuma a sauya musu suna. Yawwa, ya ce sa wannan abu shine l'une des raisons kamar wanda ta sa da ya sa kuɗi ya yi ɗan retard, amma kuɗi ba ya da problem ko ɗaya. Yawwa, ba idan ga haka nan ya ce kuɗin an darajanta su, kuma kuɗin za a buɗe banki a nan Mali. Duk abin da yake zinariya ce wadda take fitowa daga ƙasar Mali, za a kai su a banki a sa musu valeur inda ta kamata. In kana so ka sai zinariya, sai ka je akwai Bank Islamic wadda take Dubai, wanda Mali ta buɗe AES, akwai compte AES. Duk abin da kake so ka saya a cikin garka AES, ba sai ka je ka maida shi wani ko dolar ko wani euro ba. Ya ce a'a, kawai sai ka je can wurin a sauya maka kuɗinka a Sahel, ka sai kayanka kuma a aika maka kayanka. To haka zalika a shi an buɗe irin wannan compte na AES, kuma a can Russie haɗu an buɗe wannan kuɗin na AES. Kai, ina ji kuɗin wannan wasu na da daraja sosai. To ya ce cuta wannan da Faransa take yi da fari, ta ce a cikin ton 1000, in ta je ta ɗauki kaya kamar kaɗa ta sai da akan miliyar 1000, sai ta ɗauki miliyar 200 ta ba Mali, wanda ya saura nata ne. Miliyar 1000, sai ta ɗauki miliyar 200 ta ba Mali, wanda ya saura nata ne, saboda ita take garanti. To wannan ɓanna ce ya ce yanzu an fasa ta. Kuma an ce za a hudo passport na AES. Ya ce wannan yana nuna cewa nan gaba in za ka shigo AES sai ka ɗauki visa. Yanda muke zuwa muna ɗaukar visa a garin su Turawa, to su ma yanzu in su zo nan sai sun zo sun ɗauki visa, sun biya kuɗi, sannan za su shigo mana. Kuma Mabel shawara ya nuna cewa wannan bankin da AES za ta kafa banki ce ta transaction, ta échange monétaire ko échange monétaire ko transaction monétaire. Ya ce kamar transaction ne za a yi da bankin. Kamar yanzu Niger ba muna da uranium ba? To wanda yake so ya sai uranium sai ta yi kamar bank ɗin wannan compte ɗin na namu wanda yake can a Dubai ko kuma Chine ko kuma can Russie, sai ya canza kuɗin shi, ya koma da shi, sai a zo a yi passer par wannan bank ɗin tamu, a diba a gani wani kaya kuɗin da ya aiko na nawa ne kayan da yake so, kuma sai a aika mishi kaya. Kenan bank ɗin ta transaction ce. Yawwa, ita ce za a kafa ta AES, ita ce za a kafa, ya ce a nan Mali. Ya ce to kuma ba ga idan ga haka na, ya ce hulɗa da CEDEAO kamar an daina shi, saboda CEDEAO tana kawo asara ta miliyar 100 kowace shekara. Kowace shekara hulɗa da CEDEAO tana kawo asara ta miliyar 100. Ya ce alal misali, kuka ɗauki lissahi yanzu kamar kayan ka sun zo port in Cotonou, ko garin da ke da kwai port dai haka, ko wani Cotonou ko wani Lomé ko Cote d'Ivoire, ya ce in ka tafi a zamne suke bisa port ɗin su, ya ce suna da shari'a, ya ce tax ne za ka biya masu ɗimbin yawa, sannan kayan ka su. Ya ce to amma su in suka zo cikin garin ka su yi yawo da motocinsu, su yi abin da suka ga dama, ya ce ko biye ba su biya. Amma kai da kowane lokaci ka tafi ɗauka kaya can sai ka biya kuɗi masu ɗimbin yawa. Ya ce to wannan ne in aka lissafa shi a tambayi transitaire, ya ce par an miliyar.